Yau mutanen duniya hankalinsu na tashi saboda Ƙur'ani na tashe, ya buga da arna na da ya kai su ƙasa, na yanzu ma yana santaro su ƙasa. Ga hujjoji, ga dalilai ana karantawa cikin Alƙur'ani, mutum ya tabbatar da maganan nan ba ta ɗan adam ba ce, ta Allah ce. Amma saboda hangen su Alhaji wane, saboda hangen su honorable wane, saboda hangen kar ya hito ya faɗi gaskiya al'umma su fashe mashi. To yau ga masu faɗin gaskiya kuma ga al'umma na taruwa gunsu. To wannan ba abun mamaki ba ne ba. An daɗe mutane na irin haka. Ga Allah na gaskiya, ga Allaro, amma mutane sun yi runguman Allaro su bar Allah na gaskiya. Allah ce ai da ma can wa ya'buduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله.
Sai suratul Hajji.
ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Yau al'umma sun koma suna bautar wani Allah ba Allah ba. Shine ce wa ya'buduna min dunillahi. Yau Allahn da ke da sama da ƙasa, gwani mai duhun dare da hasken rana, ya baka ji ya baka gani, shine dalilin zuwanka duniya. Amma yau a ce maka Allah, kaga jijiyar wuya na tashi, hankalin mutum na tashi. Shi wannan da kake riƙo, wannan da kake so a ce ya ce, ma lam yunazzil bihi sultan, Allah bai saukar da hujja ta dalilin binsa ba. Duk wanda za a ce abu wane, wane ya ce, wane ya ce, shin da ya ce menene Allah ya ce? Ba zai yiwu ba mutum na karanta littafin da Allah ya saukar, shine Alƙur'ani, wannan kuma yana challenging nashi, yana cewa in an ce Ƙur'ani ina kaza, in an ce Ƙur'ani ina kaza, ya za a yi in aka ce Ƙur'ani to ya za a yi kaza? Wannan mutumin in ka bi shi, da kai da shi makomako ba za ta yi kyau ba. Wa ma laysa lahum bihi ilm, ba su da ilimi, ba su da sanin akan haka. Ya bayi,